Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Matakin Nasara kashi na 11. Miƙewa ta yi ta fito wajen ajiye motoci, daidai lokacin shi kuma ya ida shigowa asibitin, kafin ya yi fakin ma har ta isa wajen. Ya fito fuskarsa ɗauke da fara'a, cikin muryarta mai daɗin saurare haɗi da murmushi ta ce, "Barka da zuwa." "Yau barkanki dai, an yi aiki lafiya?" "To barka, Allah ya ƙara masa lafiya." Nan ya buɗe boot ɗin suka kwashi kayan abinci suka shiga da shi cikin asibitin. Yana shiga ya fara gaida Inna tare da cewa, "Barka Inna, Inna an yi ni lafiya? Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya sa kafara ne. Amin ɗan nan, ka yi mana abin da ba za mu taɓa mantawa da shi ba a rayuwarmu. Allah ya yi maka albarka, Allah ya ji kan magabatanka. Abin da kake nema duniya da lahira Ubangiji Allah ya baka, Allah ya tsare ka sharrin dukkan abin ƙi, Allah ya ƙara arziki. Amin kawai Habib yake cewa. Da yake ba a jima ba da kammala aikin ba, babu damar shiga a ganshi har sai ya samu awanni yana barci tukunna, saboda haka Habib bai samu ganin shi ba. Nan suka yi ta hira da shi da Hassana har lokacin sallah azahar yayi. A nan masallacin asibitin yayi sallah. Misalin ƙarfe 12 na rana sai ga su Usaina tare da Anti Laure, kamar yadda suka tsara za su zo tare. Bayan sun gaisa, Anti Laure ta yi wa Hassana, ta yi wa Inna barka bisa wannan aikin ceto rayuwar bawan Allah nan da suka fidda rai da samun lafiyarsa. A nan Inna take sanar da Lauren yadda abin ya faru da su rasu Hassana. Da yake Habib ɗin yana cikin asibitin bai kai ga fita ba, Inna ta nuna wa Laure shi. Ita ma Lauren godiya ta yi masa sosai tare da addu'ar fatan alkhairi. Bayan sun gama, Laure ta ɗauko maganar aikin da ta samo wa Usaina. Take faɗa ma Innar cewa gidan da Usaina za ta yi aiki, Hajiyar ta amince, har ma ta ce a kai ta kawai ta fara. Inna ta yi farin ciki sosai, sai dai ta ba da uzuri da cewa, "To kin ga yanzu kuma gashi asibiti muke, kuma ba don Khalid ba ma da sai na ce ta tafi kawai. Sannan ita kanta Usainar ba za ta saki jiki ba har sai ta ga yadda jikin mahaifin nasu ya warware. Ko za ki ɗan roƙa mana Hajiyar ta ƙara mata sati ɗaya kafin a sallame mu, idan ya so sai ta fara zuwa." "Babu matsala, wannan ba wani abu bane, Hajiyar na da fahimta, zan yi mata bayanin komai." Nan dai suka ci gaba da tattaunawa abubuwa na rayuwa da matsaloli iri-iri. Yayin da Hassana da Usaina suke a wajen Habib, su ma suna ta hirar duniya. A nan ne ma Habib ya fara tambayar su game da karatu. Ba su yi ƙarya ba, gaskiya suka fito suka faɗa masa cewa iyakansu karatun aji uku na sakandare. Yanayin rayuwa ya sa suka bar karatun, sai dai Islamiyya da suka ci gaba da zuwa. Habib bai nuna wata ƙyama ba ko rashin jin daɗi ba game da hakan, domin a irin rayuwar da suka taso a ciki babu shakka karatun boko zai yi musu matuƙar wahala, ko da a ce ma kyauta za su samu komai. To lokacin zaman yin karatun fa? Irin wannan rayuwa da dubbannin al'umma ke cikin ta, ƙunci da talauci, wasu hatta karatun Islamiyya ma ba sa samu. Za ka samu 'yan mata da ke tallar abinci komai ko ma dai wani irin abin sayarwa ne da rana. Sannan haka ma idan dare yayi wata sana'ar ce za su yi. Don haka babu da wani lokacin kansu da za su sami ilimi. Irin hakan ne sai ka ga an yi wa yarinya aure ko tsarki ba ta iya ba. To ita ma fa haka za ta samar da 'ya'yan irin, matuƙar ba a samu miji jajirtacce ba wanda zai canza ta ya canza mata rayuwarta. To Allah ya kyauta. Amin. Sai misalin ƙarfe 3 na rana Habib ya bar asibitin. Jim kaɗan bayan tafiyarsa Anti Laure ma ta shirya suka dawo tare da Usaina. To haka dai Habib ya riƙa sintiri akan hanyar asibitin ba dare ba rana, yana ta kaiwa da kawowa har lokacin da aka sallame su. Bayan kwanaki 3 da yin aikin kenan, a lokacin za a sallame su, su Habib ya je da family car ya sake ɗauko su zuwa gida. Abin mamakin da ya kulle wa mutanen gidansu Innar da unguwar kai shine marar lafiyar da yake zaune a waje da Ɗaya baya iya komai sai an yi masa, baya motsawa sai an motsa shi, kusan shekaru da ɗaya kenan, wanda har wasu ma sun fara mantawa da shi, shine ya miƙe yake takawa da ƙafarsa cikin 'yan kwanaki da basu wuce sati ba. Shin wai wannan waye wanda ya ɗauki nauyin biyan kuɗin aikin nan? Ire-iren tambayoyi haɗe da tunani wasu ke yi a ransu kenan. Wasu kuma tsegumi ne ya cika musu ciki. Da ƙafarsa ya taka ya shiga gidan, yayin da Habib ya ɗan riƙe shi kaɗan sakamakon jikin bai gama ƙwari ba. Su Inna da Hassana suka rufa musu baya, Usaina har hawaye ta zubar saboda farin ciki. Bayan ya zauna ya huta, suka duka suka sake jaddada godiya da fatan alkhairi ga Habib. Ya yi sallama ya tafi abinsa. To yanzu dai Allah ya yaye wannan bawa nasa lalurar da tuni wasu suka fara jinjina masa mutuwa. To Allah kenan, wannan kuma kaɗan kenan daga ikonsa. Ita cuta ba mutuwa ba ce, duk cutar da Allah ya jarabi bawa da ita to akwai magani a tare da ita, sannan kuma tana da lokacin warkewa. Duk irin maganin da za a yi amfani da shi ko wasu dabaru da za a bi ba za su taɓa yin tasiri ba har sai lokacin da Allah ya ƙaddara waraka za ta samu, sannan cutar za ta yaye. Babu abin da bawa ya kamata ya yi face ya lazumci haƙuri da yin addu'a. Haƙuri shine matakin nasara akan komai. Da haƙuri ne ake cimma rabo da burin rayuwa. A nan nake roƙa wa dukkan marasa lafiya na gida da asibiti, Ubangiji Allah ya ba su lafiya, Allah ya sa kuma cutar ta zama kankarar zunubi ce, amin. Ana cikin haka ne, ana cikin wannan abun ne, sannu a hankali ‘yan uwa da abokan arziki na kusa da na nesa suka riƙa tururuwa zuwa dubiya da fatan alkhairi ga Baba. Alhaji Idi, wanda Inna bai je asibiti ya duba shi ba, haka ma yanzu da suka komo gida bai zo ba. Sai dai matarsa da ragowar 'ya'yansa da suka riƙa zuwa kai akai akai suna ɗan ba da son ran shi. Ba komai ba ne ya sa baya son zumunci, saboda kada ya kashe kuɗinsa. Alhaji Ƙanƙamo kenan, hannun jarirai da shi. A tunaninsa yadda suke cikin ƙunci, matuƙa ya riƙa hulɗa da su har ya bari 'ya'yansa su ma suna mu'amala da su Hassana, to dole sai su riƙa kawo masa buƙatunsu. Hatta da 'ya'yansa ɗin ma ba wata sakewa suke da su ba. Ko babban ɗansa, wato Mustapha da ke karatun Sokoto, ba da son ransa yake kashe masa kuɗin makaranta ba, sai da wani abokin kasuwancinsa ya shawarce sa cewa idan bai bari yaransa sun yi karatun zamani ba, to babu shakka yana ji yana gani za a riƙa damfararsa. Wannan ne dalilin da yasa ya kai 'ya'yan nasa makarantar boko. Idan kaga an ɓamɓari wannan mutumin wani abu, to mace ce, macen ma kuma ta banza. Ita kam ko nawa take so zai iya bata cikin ɓari da rawar jiki. Abin takaicin ma ba manyan mata masu zaman kansu yake kulawa ba kaɗai, har da 'ya'yan mata ƙanana. A taƙaice dai wannan mutumin ɗan tasha ne tatacce. To sai dai albasa bata yi halin ruwa ba. Allah ya kuɓutar da dukkanin 'ya'yansa daga gadon wannan miyagun halaye nasa. Bayan sati ɗaya da sallamar su Inna daga asibiti, Anty Laure ta sake dawowa duba marasa lafiya, sannan kuma su suka tattauna dangane da fara zuwan aikin Usaina. Bayan sun gaisa, ta yi wa baban su Usainar sannu a sannu. A lokacin ne ma ya ji labarin samuwar Usaina aikin nata. Fatan alkhairi haɗe da godiya yi wa Anty Laure. Na Anty Laure ta ce da Inna yanayin aikin shine a can gidan za ta zauna. Bayan sati 2 za ta riƙa zuwa ganin gidan. Daga Innar har Usaina ba su ji daɗin tsarin aikin ba. Ita Inna fargabarta yau take, don yau ba shi da tabbas. Ka haife shi ne amma baka haifi halinsa ba. Ko da a ce Usainar ta tsare mutuncinta, to idan kuma ya kasance akwai samari a gidan fa? Ita Ko Usaina abin da ya dame ta shine barin su Innar da za ta yi, sam bata so ba. A tunaninta tun farko ta zaci irin aikin nan ne da mutum zai je da safe, idan dare yayi kuma ta dawo gidansu. To amma babu yadda suka iya, haka suka amince. Wanda ruwa ya ciyo shi ko takobi aka miƙa masa kamawa zai yi. Don haka a nan take Anty Laure ta ce Usaina ta shirya su tafi, babu musu ko gardama. Usaina ta miƙe ranta babu daɗi, ta haɗa 'yan tsummokaranta suka yi sallama da Baba da Inna da Hassana da Khalid, suka rako ta har bakin titi, suka tsaida napep sai unguwar Bambai. Wani katafaren gida Usaina ta ga sun tunkara. Gida ne kamar flat house daga wajen, amma idan ka shiga sai ka ga ashe gidan ya haɗu. Fuskar gidan daga waje tamkar wata ma'aikata. Fulawoyi ne jajaye da koraye sun baibaye katangar gidan daga sama, yayin da wasu dogayen bishiyoyi masu tsananin tsayi ke hahaɗe kayansu sakamakon iskar da ke kaɗawa filfil gwanin sha'awa. Ƙarasawa suka yi kusa da wani ɗan ƙaramin ɗaki da ke jikin katangar gidan wanda katangar take waje kusa da wata ƙaramar ƙofa. Sallama Anty Laure ta yi daidai katangar ɗakin. Wani mutum matsakaici ya leƙo. Gaisawa suka yi da Anty Laure, sannan ya fito ya buɗe musu ‘'yar ƙaramar ƙofar nan suka shiga. Usaina ta ji sanyayyen iskar nan da ke kaɗawa ta ƙaru sosai yayin da suka shigo harabar gidan. Tafiya da Anty Laure take, Usaina na bin ta a baya tana kalle-kallen abubuwan da bata taɓa gani ba. Kafin su kai ainihin inda za su shiga asalin gidan nasu, sun yi tafiyar kamar minti 2. Fulawoyi da bishiyoyi ne na adon gini iri-iri, kuma kukan tsuntsaye ne kawai ke tashi daga can ɓangaren guda kuma tafkin linƙaya ne, wato swimming pool. Daura da shi kuma wani ɗan lambu ne da bishiyoyi suka yi wa wajen ƙawanya. Ya yi masifar kyau, daga gani kai ma ka san sai ya birge ka. Rana ba ta sauka a ƙasar wajen, ko da yake ba ƙasa ba ce wajen, korayen ciyayi ne masu ban sha'awa wajen kallo. Suna isa wajen gidan suka tattakala matattakalar bene suka ƙarasa cikin gidan.